Assalamu alaikum. A yau ne nake kawo muku wani sabon novel mai taken Yarima Junaid na Hauwa'u Jidda S. Mafi, wanda ni Usaina Salisu nake gabatar da shi, nake kan nishaɗantar da ku a koda yaushe. Ku kasance da ni. Yarima, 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 ka riƙe hannuwana zan faɗi, sulɓi yana jana, bana so na faɗi cikin ruwan nan. Yarima, da sauri ya farka yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin ya saki yarinya ta faɗi cikin ruwa. A 'yan kwanakin nan mafarki yana damun shi, baya taɓa kwanciya a farka lafiya sai yayi mafarkin yarinyar da ko fuskar ta baya gani. Ƙafafun shi ya sauke daga kan bed ɗin. A hankali ya miƙe yana yamutsa fuska. Lips nashi wanda yake red colour ya tura na ƙasan cikin bakin shi yana tsotsa. Wannan ɗabi'ar shi sai da ya miƙe na zuba mishi ido. Wani dogo ne, yana da ɗan kauri, hancin shi na da tsayi sosai, sai bakin shi da yake ɗan ƙarami. Idanun shi na gani irin na Turawa, ƙwayan idon shi brown colour. Manyan ido ne mai ɗauke da dogayen eyelashes wanda yake baƙi sosai. Gashin giran shi baƙi ne sosai shi ma a tattare. Kan shi kuma yana da suma kuma yana samun gyara sosai. Fari ne sosai, fuskar shi na ɗauke da ƙayataccen saje wanda yake ƙara fito da asalin kyan shi. Rigan da ke jikin shi ya cire, nan na hango faffaɗan ƙirjinsa wanda yake cike da kwantaccen gashi. Hannunsa ma yana ɗauke da gargasa. A hankali ya fara cire kayan jikin shi. Sai da ya cire komai kafin ya ɗau wata ƴar ƙaramar towel da ke shimfiɗe a gefen gadon. Da alama an ajiye mishi ne domin hakan. Cikin ɗakin na gani gadon silba ne, gadon silver colour ne, an yi mishi ado da pink ɗin kayan sarauta. Gadon kaɗai abin tsayawa a kalla ne, balle kuma mirror da drawer da sauran kayan da suke relative da gadon. Cikin ɗakin kana ganin ka san wannan ɗakin sarauta ne, domin an ƙayata shi da kayan ado na sarauta masu kyau da ɗaukan hankali. A hankali ya fara takawa zai shiga toilet ɗin da yake haɗe da bedroom ɗin. Handblade ya murɗa ya ji an rungume shi ta baya. Lallausan hannun shi wanda yake fari ya sa ya riƙo hannunta. Fuskar ta ta sa a gefen wuyan shi tana gogawa tana dariya. Wata kyakkyawar mace ce da ba za ta wuce shekara 25 ba. Tana da kyau sosai. Ta yi dressing cikin atamfa, sannan ta ɗaura baƙin alkyabba a kai. Hulanta ba ta alkyabba ta sa wanda ya ƙara fito da farin fatar ta sosai. A hankali ya zame ta yana ɗan murguɗa, yana ɗan murtuke fuska. Riƙe shi tayi tana fuskantar shi. Hannunta kuma ta zagayo waist ɗin shi da shi. Ɗauke kai yayi yana kallon gefe. Towel ɗin ta fara warwarewa, da sauri ya riƙe hannunta yana girgiza mata kai. "Why?" Ta yi magana tana kallon cikin idon shi. Zame hannunta yayi daga jikin shi. Ya juya zai shiga yayi wanka. Ƙara rungume shi tayi ta baya tana ƙanƙame shi. Cire hannunta yayi ya ture ta, sannan ya shiga toilet ɗin ya rufe. Bayan ya haɗa da jikin ƙofar yana kallon cikin kyakkyawan toilet ɗin nashi wanda yake da akwai komai da komai a ciki. Kama daga kan sabulu, shower gel da turaruka, ga brush, ga makilin. Cikin toilet ɗin ma abin tsayawa a kalla ne. A hankali ya fara takawa har zuwa wurin da Johnson yake. Ruwan zafi da sanyi ya tara. Cire towel ɗin yayi daga jikin shi ya zauna cikin ɗin yana jin ruwan yana bin jikin shi. Kunna shower ɗin nan ruwan ya fara tsiyayawa a kan shi. Lumshe ido yayi yana jin nutsuwa yana shiga jikin shi. Ya kai aƙalla minti 30 kafin ya miƙa hannu ya ɗau sabulu ya fara gogawa a jikin. Sanyin daɗi ne ya ji a jikin shi domin sabulun yana ɗauke da sinadarin mota. Sai da ya goga kafin ya ƙara kunna shower ɗin nan yayi wanka, ya zura dogayen kafaɗar shi zuwa wajen, ya ɗau towel ya ƙara ɗaurawa a waist ɗin shi, sannan ya ɗauki wani ƙaramin daga gefe ya fara goga tulin sumar kanshi wanda ke a kwance. Cikin takun shi na ƙasaita da isa da nuna shi ɗin jinin sarauta ne ya fara tafiya har ya zuwa bakin ƙofa.